Tsohon Firaministan Nijar Hama Amadou ya rasu yana da shekaru 74 a duniya. Kafofin yaɗa labaran Nijar da Faransa sun rawaito cewa Hamma, wanda tsohon kakakin majalisar dokokin Nijar ne, ya rasu ne a sakamakon jiya a babban asibitin birnin Yamai a jiya Laraba da tsakar dare. Haka kuma Hamma ya kasance tsohon madugun adawa kuma jagoran jam'iyyar Moden Lumana. Hama Amadou babban jigo ne a siyasar Nijar, wanda ya riƙe mukami da dama, inda ya riƙe muƙamin firaminista sau biyu daga 21 ga watan Fabrairun 1995 zuwa 27 ga watan Janairun 1996. Kuma dai ya riƙe muƙamin firaministan ne ƙarƙashin shugabancin Muhammad Usman. Sai kuma a karo na biyu daga 31 ga watan Disamba 1999 zuwa 7 ga watan Yuli shekarar 2007 a ƙarƙashin shugaba Tandja Mamadou. A shekarar 2011 ne aka zaɓe shi a matsayin shugaban majalisar dokokin ƙasar, muƙamin da ya riƙe har zuwa shekarar 2013. Sai dai ya shiga cikin garari a watan Agustan shekarar 2014, inda ya gudu zuwa Faransa bayan an zarge shi da hannu a badakalar safarar jarirai daga tarayyar Najeriya. Ya koma Nijar a watan Disamba shekarar 2019 bayan shafe shekara 5 yana gudun hijira a Faransa. An haifi Hama Amadou ne a shekarar 1950 a garin Yawuri da ke jihar Tillaberi. Ya yi karatun aikin kwastam da na gwamnati a makarantar koyon aikin gwamnati a NAM da ke birnin Yamai da kuma babbar cibiyar koyon aikin gwamnati ta ƙasa da ƙasa da ke Paris ta ƙasar Horanshi. Hama Amadou ya riƙe manyan mukamai daban-daban na gwamnati daga 1972 har zuwa 1988, lokacin da ya zama ministan yaɗa labarai. A lokacin babban taron ƙasa na Conference National da aka gudanar a shekarar 1991, Hama Amadou ya tsaya kai da fata wajen kare jam'iyyar MNSD Nasara, wanda ya wakilta a wajen taron, abin da ya ba shi damar zama babban sakataren jam'iyyar a 1991. Bugu da ƙari, ya riƙe muƙamin firaministan Nijar har sau uku tsakanin 1995 zuwa 2007, lokacin da majalisar dokokin ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar yanke mishi ƙauna. A shekarar 2008 hukumomi sun kulle shi a gidan kurkukun Kutukale, inda ya shafe wata 10 bisa zargin cin hanci. Daga bisani ya fice daga jam'iyyar MNSD Nasara domin kafa jam'iyyarsa ta Moden Lumana. Daɗin daɗawa, sau uku ana zaɓar shi a matsayin ɗan majalisar dokoki. A zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2011 ya zo na uku, kuma ya mara wa Mahamadou Issoufou baya a zagaye na biyu. Hakan ne yasa ya samu mukamin shugaban majalisar dokoki har zuwa shekarar 2014, a lokacin da ya fice daga ƙasar kenan saboda zargin da yake fuskanta na kasancewa da hannu a wata badakala ta siyo jarirai daga nan Najeriya. Daga nan an kama shi yayin da ya koma gida a watan Nuwamba shekarar 2015. Tuni miliyoyin al'ummar ƙasar suka fara bayyana jimamin rasuwar tsohon firaministan ƙasar Hama Amadou, wanda Allah ya yi wa rasuwa a daren jiya, ranar da ta kasance Laraba 23 ga watan Oktoba na shekarar 2024. Kuma dai ya yi fama da mashasharar cizon sauro da ke addabar jama'ar ƙasar a wannan lokaci da muke ciki. Domin dai daga nan sai dai mai fatan Allah ya ji kan Hama Amadou, kuma ya rahamshe shi, kana ya yafe masa dukkan kurakuransa, ya ba wa iyalansa da ma miliyoyin 'yan ƙasar haƙurin wannan babban rashi da suka yi. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.